Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Sunana Nazira Musa Muhammad. A yau insha Allahu muna ɗauke muku da ci gaban littafin nan mai suna Zaduz Zawjain insha Allah.
Kamar yadda kuka sani, mun tsaya a hadisi na 7, to a yau insha Allah za mu tashi akan hadisi na 8 da na 9 da na 10. Mun ji daɗi da waɗanda suka tunatar da mu akan tuntuɓen harshen da mu yi, kuma insha Allah mun gyara a comment section. Al-hadisu thamin, hadisi na 8. An Abi Hurairata radiyallahu anhu qala, an karɓo daga baban Hurairata, Allah ya ƙara masa yarda. Ƙala, ya ce, ƙala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce, la tunkahul mar'atu ala ammatiha wala ala khalatiha. Abinda ake nufi la tunkahul mar'atu ala ammatiha shine ba a haɗa ƙanwar babanta ko yar babanta su yi zaman kishi. Kuma abinda ake nufi da wala ala khalatiha shine ba a haɗa ƙanwar mamanta ko yar mamanta su yi zaman kishi. Rawahu Muslim. Alhadisu tasi', hadisi na 9. An Aisha ta qalat, an karɓo daga Aisha ta ce, ƙala li Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce min, ya harumu minar rada'ati ma ya harumu minal wiladati. Abin da ke haramta aure a shayarwa shine abin da ke haramta aure a haihuwa. Babu aure a tsakaninku in dai kun sha nono ɗaya, kamar yadda babu aure idan kuna mama ɗaya ko kuna baba ɗaya. Rawahul Bukhari wa Muslim. Alhadisul ashir, hadisi na 10. An Abdullahi bin Umar, an karɓo daga Abdullahi ɗan Umar radiyallahu anhuma, Allah ya yarda da su. Anin Nabiyyi sallallahu alaihi wa sallam qala, manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ce, la shigara fil Islam, babu shigara a musulunci. Auren shigar na nufin kamar yanzu misali kana da aboki amininka, sai ya ce zai ɗau yarinyan shi ya baka, kai ma ka ce za ka ɗau yarinyanka ka bashi, kuma babu sadaki, to wannan ya haramta a musulunci. Rawahul Bukhari wa Muslim.
Fatan muna fa'idantuwa da wannan littafi. Sunana dai Nazira Musa Muhammad. Insha Allahu ku tare mu a mako na gaba domin kawo muku ci gaban wannan littafi namu mai albarka. Subhanaka Allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.